بدعوته واستن بسنته إلى ميقاته. Na'am, barkanmu da safiya na ranar Asabar ko kamar yadda muka saba, insha Allah ta'ala yau muka ce za mu ci gaba da koyar da sallah da alola da muke yi, practical ɗinsa a fili, yadda ake yin alola wadda ya dace da sunna, domin mu koyi abun kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Haka ne? To insha Allah ta'ala wancan satin mun fara lokaci yayi, so in Allah ya yarda a yau za mu daura daga inda muka tsaya ko. To za mu dan koma da baya saboda wayanda za su dan bibiye mu. Wancan satin mun yi bayani akan yadda ya kamata alwalan ya kasance a sunna. Mun ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da alola, ya koyar da mene? Ya koyar da sallah. Kuma sannan malamai suna cewa idan kana so ka hada hadisan da za su koya maka alola da sallan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka nemi hadisai kusan guda 600. To amma za mu iya samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ba haka kawai ya fara alola ba, zuwa aka yi aka sauko, Allah ya turo annabi, Allah ya turo malaika Jibril ya sauko daga sama ya zo ya koya mawa wa manzo Allah yadda ake alola. Haka ne? To saboda haka shi yasa mu ma za mu koya a sunna yadda abin yake. Kai, wa yake kada abin nan? Za mu koya a sunna yaya abin yake. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Muƙaddara mutum ya je yayi tsarki ko? Tunda dama ba a sallah sai cikin tsarki. Haka ne? Mutum ya je yayi tsarki, ka samu ruwanka mai tsarki, shi yasa muka ce a zo mana da buta. Za mu yi shi ne practical, kowa ya gani. Ba mu son wani ɗalibi a makarantar nan ya zo daga baya yana mana alola ba irin na annabi ba. An ji? To bari mu fara da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa la wudu'a liman lam yazkur isma Allah. Ba alola ga wanda bai ce me na ba? Bismillah ba. Saboda haka yanzu idan ka tashi zaka yi alola, ga ruwanka nan, me zaka ce? Sai ka ce bismillahi. Shine matakin farko. Ba sai mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim ba. An gane? Me zaka ce kawai? Bismillah. Idan ka ce bismillah, sai ka ɗauko butanka. An gane? Sai ka ɗebi ruwa kamar yadda muka gwada ranan, sai ka ɗebi ruwa, sai ka wanke hannunka haka. An gani? Za ka wanke hannunka. Muka ce kana wanke hannu ne kana tsefe mene? Kana tsefe yatsunka. An ji? So nawa? Muka ce akwai ruwaya da Imamu Tirmizi ya rawaito, manzo Allah sallallahu ya kasance ya tawadda ahyanan salasa marrat wa ahyanan marrataini wa ahyanan marra. Manzo Allah yakan yi in ya tashi alwala yakan wanke hannunsa, wani lokaci ya wanke so nawa? So ɗaya. Wani lokaci ya wanke so nawa? Wani lokaci ya wanke so nawa? Saboda haka muka ce idan akwai ruwa, abin da ya kamata ka wanke so nawa? Yanzu mun wanke so ɗaya, sai mu sake ebo ruwan mu sai mu wanke haka so nawa? So biyu. Kana dirje tsakanin mene? Tsakanin yatsunka. Yanzu mun yi so nawa? A haka ma za ka iya bari ka je ka yi sallanka, amma idan ka yi so uku shi ma ya zo a sunna. Kamar yadda muka faɗa, an ka yi so ɗaya ma ya zo a mene? Ya zo a sunna. An ji wannan? So saboda haka mun yi so nawa? So sai ka sake ebo ruwanka, sai ka sake wanke hannunka, ka dirje tsakanin yatsunka haka kana dirjewa. An gane? Yanzu mun gama da wanke me? Wanke hannu. Sai kuma mene? Sai kurkuren baki. Muka ce akwai kuskuren da ake wajen kurkuren baki. Idan ka ebo ruwa ka saka a bakinka haka, kun gani? Abin da ya rage a hannu shi ake sawa a me? A hanci, sai a face. Kun gani? Wannan shine alolan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka hikaito, kamar da Usman bin Affan ya rawaito hadisi da yake ishara akan wannan. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ebo ruwa sai ya zuba a bakinsa haka haka, Abin da ya rage sai ya sa a mene? A hancinsa, sai ya faci. Ina fata an fahimta. Yanzu mun yi so nawa? Sau biyu. Sai ka sake eba ruwa, sai ka sa a mene? A baki haka, sai ka mene? Sai ka sa hanci, sai ka faci. Yanzu ka yi so nawa? So uku. Muka ce kuskuren da yake kan nan a alola shine idan ka ebo ruwa ka saka a mene? A bakinka haka, sai ka zo ka sa me? Ka sa yatsa ka ce da ka diddirje. A'a, ba a dirje baki, ba a dirje haƙori a cikin me? A cikin alola. Dalili akan haka shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salatin, a wani riwayan inda kulli wudu'in. Manzo Allah ce ba din kar in tsananta wa al'ummata ba, da na sa su su dinga yin aswaki a kowane sallah ko kuma a kowane alola. To sai muka ce manzon Allah baya sa hannu a cikin yana alola ya ta diddirjewa. A'a, yakan yi aswaki da hannu ko da aswaki na itace ne kafin ya fara alola ko bayan me? Ko bayan ya gama alola. Kun fahimci yadda kuskuren yake? Sadaka wannan kuskure ne da mutane da yawa suna yi, amma kuma ya kamata a gyara. An gane? Saboda haka sai ka mene? Idan ka zuba ruwa a bakinka ba ya tsada ka sa ba, da ka kurkure ne kawai sai ka zubar so ɗaya. Ka sake zubawa ka kurkure ka zubar so nawa? Ka sake zubawa ka kurkure ka zubar so nawa? So uku. Wannan shine abin da ya zo a karantarwar sunna wanda manzon Allah yi. An ji wannan? Mun fahimci cewa ba a raba tsakanin zuba ruwa a baki da sheka ruwa a mene? A hanci. Mun gane wannan? Kuma mun fahimci kuskure ne ka sa yatsar ka mene? Sai dai ka bari kafin alola ko bayan me? Ko bayan alola. An fahimci wannan? To sai mu ji. Sai mene? A'a, sai wanke fuska ne. Haka ne? Sai wanke fuska. In ka tashi wanke fuska, yadda ake wanke fuskan ka ebo ruwanka, zaka wanke fuskanka tun daga matsaran gashi nan haka. Kun gani? Haka ake wankewa. Da ka yi haka. In kana da gemu sosai sai ka mene? Sai ka tsefe shi. In kuma baka da gemu tukunna sai ka roki Allah ya baka. Haka ne? Kun san, ku saurara, kun san abin nan gemu sunnan annabi ne, aske gemu fasikanci ne. Yaza idan Allah madaukakin sarki ya baka gemu ka bari. Manzo Allah kan yi addu'a ya ce godiya ya tabbata ga Allah da ya mene, da ya ƙawata maza da kyau da gemu. Yawa, kar ka bar haɓanka kaman mene, kaman kumatun jinjiri ba komi a jiki. To ya isa. To kun kaga idan ka wanke, ku saurara, in ka wanke fuskanka, a saurara, in ka wanke fuskanka kaman daga nan zuwa nan gaba ɗaya ka wanke, kaga a wankewa ɗaya zaka iya sallah ko ba zaka yi ba? Amma idan bai wanku ba fa zai yi kai sallah da shi? Ba zai yi ba, dole zai kasance akwai lam'a. Amma idan ka wanke a haka, ka wanke fuskanka haka, kun gani, da ka sa hannunka a tsakanin gurbin idanunka nan ka wanke haka, tsakanin nan za ka wanke haka, kun gani, daga matsaran gashi na nan haka ake wankewa zuwa ina? Fuska haka, kun gani. Kaga da wanki ɗaya za ka iya me? Za ka iya sallah da shi. Da wanki na biyu ma za ka iya sallah. Amma idan bai wanku da kyau ba zai yi kai sallah da shi ne? Ba zai yiwu ba. Kun fahimta ai? An yi nawa? An yi biyu ko? To sai na uku, sai ka sake wankewa so uku daga matsaran gashi nan haka, ka wanke, ka wanke, ka wanke. Mun yi so nawa? Mun yi so uku. Kaga a haka zaka je kai sallah. Ba a yi so huɗu. An kai so huɗu ka zama dan bid'a. An gane? Saboda manzon Allah an samu yayi so ɗaya, yayi so nawa? Yayi so biyu, yayi so uku, a nan ya tsaya, kar ka kara. Sai wanke ina? To sai wanke hannu. In ka zo wanke hannu, ba wai kaman daga nan, da ba daga nan zaka fara wanke hannun ba. Wasu kaga san daga nan suke wankewa, sai mutum ya ce zai wanke daga nan zuwa ina? Zuwa nan, zuwa gwiwan hannu. A'a, abin da yafi tabbata a sunna, abin da yafi tabbata a sunna wanda aka ga manzon Allah yana yi so da yawa, kamar yadda Imam Al-Albani yafi ingantarwa, shine mene? Zaka mene? Zaka wanke hannun ne daga ina? Daga nan haka. Kun ga cikin hannu ya shiga?
Haka zaka zo ka dirje nan haka. Kun gani? Kun gani ko? Yawa, to shine shi Aba Huraira. Aba Huraira da ya rawaito hadisin inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min atharil wudu, sai ya ce wa man arada an yutila gurratahu falyaf'al. Yace manzo Allah ya ce al'umma na da su zo ran tashin alkiyama suna masu haske na gurabban alola. Duk wanda yake so gurbin alolansa ya haske, to ya mene, ya tsawaita. To Aba Huraira ya tashi wanke hannu, shi haka yake yi. In ya wanke haka, kun gani, sai ya ja shi sai ya zo hannun. Yace aka ce masa, me yasa kake haka? Yace saboda yana gudun kada ma a ce nan bai samu ruwa ba, shi yasa yake wucewa. Amma a ina annabi ya tsaya? Annabi ya yanke ne, ya wanke ne zuwa gwiwan hannu. In ka zo gwiwan hannunka sai ka dirje haka, an gane? Ka dirje, ka hada hannu, hannan ake hadawa in za a wanke, hannan ake wankewa, an gane? Yawa, wannan shine abin da yafi dacewa da sunna. Mun yi so nawa? A so biyu dai malam. Sai a sake haka, ka sake wankewa, ka sake sa ruwa da cikin hannunka haka, ka wanke har zuwa ina? Gwiwan hannunka. An fahimci wannan? Wannan shine alolan sunna, ba alolan mun gani ana yi ba. Kun gane, shi addinin musulunci ba a ce na gani ina ana yi fa, koyansa ake yi. Tun daga alola ake koya har zuwa sallah, sai ka koyi yadda annabi yayi. An fahimci wannan? Mun wanke hannun dama, sauran hannun me? Sai a sake ebo ruwa haka, sai mutum ya wanke, ka wanke, ka sa cikin hannu haka, an gane? Ka wanke, ka wanke, ka wanke. Mun wanke so nawa? Kar ka bar lam'a. In ka zo nan ka dirje, in kika zo nan ki dirje. Dan barin lam'a, manzo Allah ya ce wailul lil aqabi minan nar. Manzo Allah ya ce azaba ya tabbata daga gabobin da ake barin su da lam'a ba a wanke su. Domin wanke so nawa? So ɗaya. Yanzu sai mu je wankewa na biyu, mu wanke haka, mu wanke haka ko? An yi so nawa? So biyu. Sai nawa? Sai na uku ko? Sai mu sake wankewa haka. Wannan shine alolan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kamar yadda Usman bin Affan ya koyar da wannan. Sai me? Sai shafan kai. Sai ka ebo ruwanka. Ba wai da ka zo shafan kai ba haka ake yi ba. Ka san wani haka yake sa buta, wani haka yake sa buta. Ba buta ake sawa a wanke kai ba. Me aka ce? Manzo Allah ya ce shafan kai, ba cewa wanke kai ba. Kun fahimta? Shafan kai aka ce, ba wanke kai ba. To yanzu da ka shafa kai, sai ka ebi ruwanka haka. Kun gani? Ka ebi ruwa, sai ka shafa kanka daga matsaran gashinka, sai ka shafa haka, sai ka zo ƙarshen ƙeyanka nan inda gashinka ya tsaya, ka shafa. An gani? Sai ka dawo da shi kuma haka. Kun gani? Ka zo inda mene? Inda ka ɗauka. An fahimta? To sauran ruwan da ya rage a hannunka sai ka sa a kunnanka haka, sai ka kewaya da shi cikin kunnuwarka. An ji? Ka kewaya da shi, sai ka kewaya ka shafa kunne. Shi kenan. Shi shafan kai da shafan kunne so nawa ake masa? So ɗaya ake yi. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ya zo a sunna. An ji wannan? To mun gama da mene? Da shafan kai da shafan kunne, dama tare suke. Sai mene? Sai wanke kafa. To wanke kafa, idan muka zo wanke kafa, ku lura, idan ana wanke kafa, ana wanke kafa ne ana mene? Ana tsatsefe yatsun me? Yatsun kafa. Ya dan yi sama kaɗan, bari mu rage shi. Ana wanke kafa ana tsatsefe mene? Yatsun kafa. Kun gani? Sai mutum ya wanke kafansa haka. Ka gani? In ka fara wankewa, kana yi kana sa mene? Ya zo a sunna, wasu suna cewa wannan yatsan shine yatsan da manzo Allah yakan sa hannu a ciki yana mene? Yana tsatsefewa. An gane? To sai ka sa ka tsefe, ka tsefe yatsanka, ka tsefe haka. Idan ka sa tsakanin abin nan ɗinka ka tsatsefe, kana wankewa. An gane? Ka tabbatar yawon ku tas, in kana da kaushi ka ɗan goggoge shi. Haka ne? Yawa, tsakanin yatsunkan nan ka sa yatsa, ka mene? Ka dirje, ka dirje, ka dirje haka. An ji? Yawa, to wannan shine yadda zo a sunna, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Dalan kai wannan, in kai alola, kai da kankan kai alola mai kyau, zaka ji alolan yafi zama. Haka ne? Yawa, sai ka zo kafan ina? Sai kafan hagu.
Sai mutum ya zo ya wanke, ka wanke kafanka na hagu haka, an gani? To sai ka sa yatsanka ka tsefe, ka tsefe, ka tsefe tsakanin me ina? Tsakanin yatsunka, ka tsefe yatsun kafa, ka sa yatsan hannu ka tsatsefe shi. In ka gama wannan alolan, shikenan mun gama da mene? Yadda annabi yayi alola, insha Allah. Mun kamanta iya abin da za mu iya kamantawa. In mun yi kuskure, Allah ya yafe mana. Kana idarwa, yanzu mun gama me? Mun gama mene? Alola. Yayin da ka idar da alolanka, sai ka ce me? Ba a daga hannu a yi haka, bid'a ne. Manzo Allah bai koyar da wannan ba. Ba sai ka gwada Allah yake kallon ka ba. Allah yana kallon ka ko ina. Ko ina ka je, ilimin sa yana ko ina, yana kallon ka. Amma shi Allah yana ina? Yana sama. Saboda haka sai ka ce, kana idarwa sai ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ka ce Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Wannan shine abin da ya zo a sunna wanda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyarwa. An gane wannan? Daga nan sai ka tashi, sai ka tafi masallaci. Idan ka tashi wajen tafiya masallaci, manzo Allah ya ce kasratul khuta ila almasjid. Duk lokacin da kai alola daga gida ka fita da ka je masallaci, ko kika alola a kofan ɗakin ki kika zo da ki wuce masallaci, to duk taku ɗaya da kike yi, in kika taka dama Allah na rubuta lada, in kin taka hagu Allah na goge me? Zunubi. An gane wannan? Wannan shine karantar wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi mana. Saboda haka muka ce wato ainihin mutum ya fara wanke dukkanin abin da ya dace cikin alolansa. Nan ne idan yayi alola, to insha Allahu ta'ala Allah madaukakin sarki sai ya karɓi sallansa, saboda manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga wato ainihin nake. Alhamdulillah. To wannan a taƙaice shine yanayin alola wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wannan idan mutum na nema hadisin da Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito, ya ce yayi umurni wata rana, ya ce a kawo masa ruwan alola. Da aka kawo ruwan alola, sai Usman bin Affan ya ce zan koya muku alola kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alola. An gane? Sai yayi irin wannan alolan kamar yadda muka yi. Sai ya ce haka za ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yatawadda mislu wudu'i haza. Yace haka na ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana alola kamar yadda na yi wannan alolan. Ina fata an gane. So saboda haka wannan shine alolan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a taƙaice. Daga yanzu muna kira ne, muna nasiha, duk wanda ya tashi zai yi alola, ko duk wanda ta tashi za ta yi alola, ki yi alola kamar yadda Annabi ya yi. Dan yayin da kika koma kina alola irin na al'ada, alolan jahila, alolan jahili wanda bai zo makaranta ba, to baka da uzuri a wajen Allah. Saboda wajibi ne kowa a cikin mu ya koyi kamar yadda wane, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya alola kuma ya koyar. Ya malam, sa mana taburman nan, bari mu koyar da sallah a taƙaice. An yi kusan kiran sallan azhar. Me ya rage mana yanzu? Mun yi alola, sai mu yi sallah ko? Yawwa. A tsaye za ka sa mana. A sa mana shi a tsaye haka. Mun yi alola, sauran me? Sauran sallah. Insha Allah. Bari mu dan daga shi. Zauna daga inda kake zaka kalla kai. Na. Yanzu abin da ya rage mana shine mene? Za mu yi sallah ko? Mun yi alola, sauran me? Sauran sallah. A saurara, a saurara. Na'am.
To, alhamdulillah, yanzu sallah za mu yi insha Allah. Kamar yadda na faɗa muku ɗazu, muka ce abin da ya tabbata a sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine, akwai malamai da suke yin magana suke cewa idan kana so ka tattaro ka ga yadda Annabi ya yi sallah, ɗan matsa, ɗan matsa da shi ba, ina so ya ɗauka a tsaye gaba ɗaya. Ustaz, yawa. Ina ga kaman ya yi tsayuwar da za a iya gani ai. Malam, duba mana, kafan ya fito ko ya yanke? Yawa, ka duba mana kafan ya fito? Na'am. Kamar yadda na faɗa muku cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisan da suka tabbata a sunna wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda ake sallah ko, muka ce ba za ka samu hadisan da za su haɗa maka sallan Annabi ba gaba ɗaya, ga yadda ya azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i, sai idan me, sai mutum ya haɗa hadisai kusan guda 600. Ya fito? Kafan ya fito? Ok. Yana ga yanzu fa muna so ya fito saboda sahun ne. Na'am. Sai mutum ya haɗa hadisai kaman guda 600. Inda abin yake shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzo Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi. Haka ne? So idan mutum yana so sallansa ya zamto karɓaɓɓe, sai yayi kamar yadda me, kamar yadda Annabi yayi. Ke kauce gefe, ki bi ta can. Sai yayi kamar yadda mene, kamar yadda Annabi yayi. Kai ustaz, ka daina mana surutu. So yanzu mutum mun yi alola normal, mun zo za mu yi me? Za mu yi sallah. Muka ce idan mutum ya tashi zai yi sallah, ka gani ya fita ko bai fita ba? Bari mu yi ishara kawai a haka, ina ga zai iya gwadawa. In kuma bai gwada ba ma, to masu bibiya sai su yi haƙuri. Gani a haka. Ba matsala. Ai suna ji insha Allah ta'ala. Muka ce idan mutum ya tashi zai yi sallah, ka yi tsarki, ka yi alwala, ka zo ka shigo masallaci. Lokacin da ka shi, muƙaddara ka shigo masallaci ne, ka shigo masallaci sai ka samu ana kiran sallah. Wani hukunci yake kanka? Idan ka shigo masallaci ka samu ana kiran sallah, ba za ka zo ka fara nafila ba, za ka tsaya ne. Kuna ji? In ka samu ana kiran sallah, za ka tsaya ne, ba sallah za ka fara ba. Ko da nafila na masallaci na tahiyatul masjid a lokacin an ɗauke maka, za ka tsaya ko za ki tsaya sai an gama me? Sai ladan ya gama kiran sallah. Idan ladan ya gama kiran sallah, sai ki nafilan ki raka'a biyu. Daga nan kuma sai ki jira sallah, liman ya zo a shiga sallah. Daga cikin ladabi na mutunta liman shine idan aka samu lokacin sallah yayi, liman bai shigo ba, kuna da dama ku iya bashi uzuri, ku dan bashi uzuri saboda mutunta liman. Kuna ji? Ba wai kawai shikenan irin bambadanci da wasu matasa suke yi ba a yanzu. Da ka zo masallaci kawai ka samu liman bai zo ba, ko yana da wani uzuri, ko liman ka samu yana mene, yana alola, kawai sai ya ji an shiga sallah. Wannan ya saba wa sunna. Ka jira limaminka ne, kun imaman in ja'aluka, a sanya kan liman ne idan me aka kan yi limanci ne, idan an zaɓe kan an saka. Kuna fahimtar magana? Ya wato saboda haka kar ka zamo dan zafin kai kawai da ka zo masallaci ka samu ba liman shikenan ko ka turu gaba, ku tashi mu yi sallah, istahu istahu ayi sallah. Waye ke ka? A zauna a dan ba wa liman uzuri, alal aqalli ba shi uzurin minti 5, mafi yawanci a bashi 7 ko 10. In bai zo ba kuma babu alamarsa, sai a shiga sallah. Shikenan. Dan kun ƙara minti 10 dai ba komai ko ka ƙara ba akan sallah ko minti 5, matuƙar kuna yin sallah a farkon lokaci. An gane? To ka shigo sai aka zo aka tada kabbara. Dama kun sani, iza uqimati salatu fala salata illa maktuba. Da zaran aka ce ladan ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al falah, qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
To baka da in dai ladan yaje qad qamati salatu, qad qamati sala, kana nafila ka yanki, in dai ba a tahiya kake ba. Kuna ji? Yawa. To ka zo ka samu an tada kabbara ko kuma an tsaya tare da kai. Tsayuwar sallar da zaka yi, kafofinka su kalli ina? Kafofinka ana so su kalli gabar. Ina fata an gane. Idan kafofinka suka kalli gabar, kafofinka sun kalli gabar, to sai ka ɗauki hannunka na dama ka ɗaura akan na hagu a ƙirjinka. Hannun hagu ka kawo shi sai ka sa a ƙirji haka. An gane? Na dama sai ka ɗaura akan ƙirjinka haka. An gane? Yawa. Bayan ka ce ka yi takbiratul ihram kenan, ka ce Allahu akbar, ka tsaye da takbiratul ihram. Saboda in ka zo masallaci ba ka yi takbiratul ihram ba, baka da sallah. Kun gane ai? Kar ka ga ladan ya, kar ka ga liman yayi ruku'u, ila liman yayi ruku'u, Allahu akbar, kawai ka fito kana yankowa daga cikin gida kawai ka shiga masallaci, Allahu akbar haka. A'a, haka da sallah. Yawa. Sai ka tsaya tukunna. In ka shiga masallaci ka tsaya Allahu akbar tukunna, sai kai mene? Sai kai me? Sai kai ruku'unka. An gane? Yawa. Kun fahimci wannan? To saboda haka in kai Allahu akbar, ka daura hannunka na dama akan na hagu akan kirjinka, ko kai albastu haka ka shimfida haka, ko kai qabdu na haka, ko kai qabdu zira, ka riƙe iyanan ɗinka. Ba rikon sanyi ake yi ba, ba haka ake wa rikon sallah ba. Wannan rikon sanyi ne. Ya ake yi? Hannun dama akan na hagu akan ƙirji, ko ka riƙe ya zira'inka nan akan kirjinka. Akwai wasu ruwayar da suka zo daga Imam al-Baihaqi da ya rawaito, yake cewa wani lokaci manzo Allah yakan yi haka ta ƙasa da mene? Ƙasa da ɗan cikin sa kaɗan. An gane? To wannan shi ma babu laifi akai idan kayi. An ji wannan? To sai karatun sallah. Yanzu ka zo an fara sallah da kai, da kai da liman kuka fara Allahu akbar, to da kai karatun buɗe sallah. Sai ka ce me? Me za ka ce? Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi, Allahumma naqqini kama yunqqa ath-thawb al-abyad, Allahumma ighsilni bis-thalji wal ma'i wal barad. An gane? Yawa. Ko kai subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. An gane wannan? Sai kai wannan. To daga nan sai karatun sallah ko? Za ka yi bismillah, za ka yi a'uzu billahi da bismillahi ne a cikin me? A cikin ranka. An gane? Ana yin bismillah da a'uzu billahi ne a cikin rai, ba bayyana su ake yi ba. An fahimta? Sai ka ce a'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, a cikin ina? A ranka, amma bakinka zai dan yi motsi, sai dai su ba a bayyana su a karatun buɗe sallah. Sai ka fara karatun sallah. Aya bayan aya ake karantawa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Idon kana kallon ina? Inda zaka sa goshinka. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Aya bayan aya sai ka ce amin. Liman zai ce amin, kuma mamu da ku ce mene? Amin. An ji wannan? To daga nan sai karatun sura, shi ma aya bayan aya. Faqra'u ma tayassara min alquran. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa karanta idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Aya bayan aya, amma bayin karatun alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan karatun hadda ne, amma ba karatun sallah ba. An gane? Shi a sallah karatun annabi yakan yi aya bayan aya ne. An ji wannan? Sai me?
Ka gama da karatun sallah, sai mene? Sai ruku'u ko? In ka zo kai ruku'u, ba haka, ba nan ake kamawa ba. Ka san haka zaka ga wani ya tafi haka. Eh, ba haka ake yi ba. Gwiwanka, wannan tafin hannunka da ka sa akan me? Akan gwiwanka haka, kun gani? Kuma ba a buɗe kafa haka. A ana so ne ka tsaya daidai da me? Da faɗinka. Kada ka ware kafanka, kuma kada ka mene? Na'am. Kuma kada ka tsuke kafanka. Idan ka tashi za ka yi haka, kun gani, kafofinka su tsaya, kada ka mene? Kada ka ware kafan haka. Ba a yin haka. An ji? Yawa, zaka mene? Zaka tsaya ne daidai da faɗinka. In ka tsaya daidai da faɗinka, sai ka yi haka. In ka yi ruku'u haka, Allahu akbar, sai ka yi haka. Kun ga yatsunka, sai ka sa su akan gwiwa ake sawa haka. Ba wai kama nan ake yi ba. Ina ake sawa? Akan gwiwa zaka batsa yatsunka haka. Haka manzo Allah yake yi. Kun gani? In ka baza, sai ka ce mene? Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, gwargwadon yadda liman zai dago. In liman ya fara ce sami Allahu liman hamida, ba yana cewa sami Allah har ka miƙo ba haka. A'a, sarkin sauri, ina zaka je? Eh, ka jira sai liman tukunna ya faɗa. Liman yayi ruku'u haka, sami Allahu liman hamida, kaga ya tsaya da mene? Da tsayuwarsa. To sai liman ya ɗago tukunna kafin sai ka ɗago. Shi yasa manzon Allah ya faɗa, ya ce waɗanda suke ɗagowa kafin liman ba sa jin tsoron Allah ya juya mene? Allah ya juya kayinsu ya koma kan jaki. So saboda haka kar ka dinga riga liman yin abu. An gane? Ka jira sai liman yayi tukunna kafin kai, saboda innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, an sanya liman ne ka zamto mai koyi da shi. Mun ji yanda ake ruku'u, kayi haka. Yanzu ka dago daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, sai ka daura hannunka na dama akan me? Akan kirjinka. Duk da cewa Imam Al-Albani na da fahimtar a sake hannu haka, to amma mu abin da muka fahimta shine mene? Ka daura hannunka akan kirjinka, sai ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. An gane? To yanzu sai mene? Ka dago daga me? Daga ruku'u. Na'am. Eh, a ka dago daga ruku'i ko? Yanzu za a je mene? Za a je sujjada. A to za ka je sujjada, sai ka ce me? Allahu akbar. Gwiwanka ya fara tafiya ƙasa. Akwai masu wannan fahimtan cikin malamai. Ko hannunka ya fara zuwa ƙasan, kana da fahimtan hannu ya fara zuwa, duk wanda ka yi. Amma ni na da fahimtan gwiwa ne ya fara zuwa ƙasa, ba hannu ba. An gane? Sai ka je mene? Gwiwanka sai ya je ƙasa. Allahu akbar. Kun ga haka? Yawa, sai ka tafi sujjada. Kuma sujjada ana yin sujjada ne da mene? Hanci da kayi. Hanci da mene? Da goshi ake yin sujjada. Ba wai zallan mene ba, ba zallan hanci ba kawai, ko zallan goshi ba. Da hancinka da goshinka haka za ku yi sujjada. Allahu akbar. Ka gani? Kar ka yi haka da hannunka fa. Kun ga haka wasu zaka ga suna yi, kuskure ne wannan. Sai dai ka yi haka, ka saita hannunka, kar ka yi banga banga da shi. An fahimta? To yanzu ka je sujjada, Allahu akbar, haka sai ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. An gane? Idan ka tashi dagowa daga sujjada, to zaman da da ka yi na sallah yanzu ana zama kana biyu haka. Ka dago daga ina? Sujjada da farko. In ka dago haka, ka yi sujjada da farko, ka dago haka, to za ka iya yin kafofinka, za ka iya zama akan kafanka haka. Kun gani? Za ka iya zama a ina? Akan kafofinka haka. Amma wannan ana yin sa ne a sujjada, tsakanin sujjadan farko da sujjada na nawa? Na biyu. Yanzu ka zauna, ya ka ce rabbi gafirli, rabbi gafirli, rabbi gafirli, ko ka ce rabbi gafirli warhamni wa afini wahdini warzuqni. An gane? To yanzu zaka koma sujjada na biyu ko? Allahu akbar, kai sujjada na biyu, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Yanzu ka dago, Idan ka ɗago daga sujjada, Allahu akbar, to ba za ka sake zama haka ba, haka ya kamata ka zauna. Sai ka zauna haka. Kun gane? A raka'an farko in ka zauna akan kafanka haka, ka kafa wannan, to idan ka tashi ɗagowa, ba kawai daga ɗagowa daga sujjada za ka miƙe ba, sai ka zauna jalsatul istirah, ka zauna tukunna, shine abin da ya zo a sunna. In ka zauna daga nan sai ka dunkula hannunka, sai ka miƙe, ka miƙe. To wannan shine kaga yanayin sallan da annabi yayi. An ji wannan? Wannan zaman, duk sallan da take da sallah raka'a biyu ko uku, kamar sallan asuba, idan ka tashi yin zaman tahiya na ɗaya, to ana zama ne a haka. Kamar sallan asubahi, raka'anta nawa ne? To yadda ake zaman tahiyanta idan za a sallame, haka ake zama. Kun ga haka? Haka ake zama. Sai ka nuna yatsarka. An gane? Za ka zauna ne a yaya? A haka akan kafanka. Sai ka nuna yatsanka. Idan ka yi zaman tahiyanka, kalli yatsanka, zai tuna maka da sallah kake yi. An gane yadda ake zama? Akwai zaman kuskure, wannan zaman, zaman cross haka. Wannan zaman annabi ya hana shi, ba a zaman sallah haka. Da ku ga wasu suna yin haka, sai mutum ya haka da kafansa, cross, sai ya zauna. Wannan ba zaman sallah ba ne. Kun fahimta? Yawa, me za a yi haka? Haka mutum ake so ya zauna zaman sallah. Duk sallah mai raka'a biyu da za a yi mata sallama raka'a biyu, haka ake zamanta. Sallah mai raka'a uku, sallan isha da sallan magariba kai, a raka'a na biyu a haka zaka zauna kai zaman tahiya, ka gwada yatsanka. A raka'a na uku a haka zaka zauna. Kun gani? Kun ga yadda ake zaman ke? Kun gani yadda ake yi? To haka haka mutum zai zauna akan kafansa. Idan sallah tana da raka'a huɗu, in ya zama na sallah tana da raka'a huɗu, ke kuma yi da hankalinku fa. Idan ya zama na sallah tana da raka'a huɗu, idan kika zo kika yi zaman tahiya na biyu, zaman tahiya na farko mun ce haka za a zauna ko? Amma idan zaman tahiya na ƙarshe ne, zaman tahiya na ƙarshe ya mutum zai yi? Haka mutum zai yi. Za ka zauna ne haka. Duk sallah mai raka'a huɗu, in aka zo zaman tahiya na ƙarshe wanda za a yi sallama, ya za ka zauna? A haka. Idan mutum ya zauna haka sai ya gwada yatsansa. Sallan azahar a haka za ka zauna. Sallan la'asar a haka ake zama. Sallan isha a haka shi ma ake zama. Wannan shine yanayin sallan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar. Ina fata an gane. So saboda haka idan ka zauna, yanzu kin yi zauna a sallah mai raka'a huɗu haka, kin gwada yatsanki, ce attahiyatu lillahi, as-salawatu lillahi wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ko daga ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ki ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati sharri masihid Dajjal. In kina da wata buƙata, kina so Allah madaukakin sarki, ko kana so Allah madaukakin sarki ya ƙara ma ilimi, sai ka ce rabbi zidni ilman nafi'an, ko kai addu'anka na bukatanka. Bayan tahiya ana yin addu'a, Allah na karɓan addu'a wannan lokacin. Daga nan sai ki sallama ko kai sallama. Amma banda salatul fati fa, eh, banda salatul fati a cikin sallah, ba salatin annabi ba ne. Yawa, salatul fati shegiyar salatin nan banda ita. Eh, yawa, banda shegiyar salati. Kai salatin annabi shine ake a cikin sallah, amma banda salatul fati. Sai idan ka gama haka, to yanzu me ya rage? Sai sallama. Yake ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ki ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. An gane? Wannan shine abin da ya dace da sunna. Yanzu mun gama da me? To an ka idar da sallanka, kana iya zama daga inda ka zauna, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. So nawa? Ka ce Allahumma antas salamu wa minkas salam, Tabarakta ya zal jalali. Yawwa, ku a makaranta yanzu kuna yi a haɗe ne saboda ana so ku koya, amma kowa nashi yake yi. Da zaran kun iya da ku da kowa, to za a daina yi jam'iyyan, dan ba jama'iyyan ba haɗuwa ake ana yin addu'an ba, kowa nashi yake yi. An gane? Yanzu ana haɗa ku ne ku yi saboda ana so ku koya. Amma bid'a ne a masallaci mutum su haɗa bakinsu suna yin addu'a na bayan sallah, bid'a ne, ba koyarwan annabi ba ne. Amma yayin da ake koya maka kana yaro ana so ka koya, wannan shine sai a ce to ku yi a haɗe dan ku yi saurin iyawa. An gane? Amma da zaran kowa ya iya, to kowa zai koma na nashi. An ji? Sai ka ce Allahumma inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika. Allahumma la mani lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Sai ki ɗauko mene? Ha? Mu ɗauko mene? Subhanallah, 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 da hannu ba da carbi ba. Carbi bid'a ne. Carbi aikin banza ne, bai da amfani. Ku daina jan carbi. Yawa, an gane? Saboda haka ba a yi da carbi, haka manzon Allah yake yi. Kin gani? Kun gani ko? Annabi sai ya ce subhanallah, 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 subhanallah. An yi nawa? Subhanallah, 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 subhanallah. An yi nawa? Yawa, to haka in ya gama ya kai 33, sai ya sake dawowa alhamdulillah, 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 alhamdulillah. In ya gama sai ya koma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. An samu manzo Allah yakan yi 33. Akwai riwaya da Imam Muslim ya rawaito yana yin 10. Wani lokaci manzo Allah yakan yi 10 sai ya bari. Wani lokaci an rawaito yakan yi 11. Subhanallah 11, alhamdulillah sha nawa, Allahu akbar sha nawa, ya kama 30 da nawa? 33. Daga nan sai manzon Allah sai ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Daga nan sai ka karanta Allahu la ilaha illa huwa. Saboda manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursi bayan kowane sallah ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai bai mutu ba. An ji wannan? To ka karanta ayatul kursiyu, sai qul huwa so nawa? Qul huwa so nawa ake karantawa? A'a, a sallan azahar da sallan la'asar da sallan magariba so nawa, da sallan isha'i so nawa? Amma a sallan asubahi fa so nawa? Sallan magariba so nawa? So uku. To kana kammala wannan a taƙaice shikenan. Ba a daga hannu bayan sallan azahar, bayan sallan asuba, da bayan sallan azahar, da bayan sallan la'asar, da bayan sallan magariba, da bayan sallan isha'i, ba a daga hannu mutum ya fara addu'a yana cewa Allah ka biya mana bukatan mu, Allah ka yi kaza. Ba haka. Shi addu'an wannan addu'o'in da muka yi wanda kuke bayan sallah su kaɗai ne ake yin su. Amma ba ka daga hannu. In kana so ka daga hannu to ka bari in ka aka idar da sallah ka tashi ka yi nafila. In ka yi nafila sai ka yi me? Sai ka yi addu'anka. Ko kuma a cikin sujjadanka ka yi addu'a Allah ya biya ma bukatanka. Ko idan aka idar da kiran sallah, manzo Allah ya ce ba a mai da addu'a bayan kiran sallah, sai mutum ya tashi ya yi addu'ansa. An fahimci wannan? Wannan a taƙaice shine kwatankwacin irin kalan sallan da annabi yayi. Manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni. Idan ana sallah ana son nutsuwa, ba a son kana sallah kana waige, ba a son kana sallah kana susa, ba a son sallah kana yi kana shafa ciki, duk wannan ba a yin su. An gane wannan? Da zarar mutum ya yi da sallansa, daga nan kuma sai ka fito a masallaci sai ka tafi damuwarka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan a taƙaice shine yanayin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sallansa, kuma mun koyar kenan in Allah ya da. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da muka karanta ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Zan ba ku dama idan akwai masu tambaya kafin a kira sallah. Akwai masu tambaya? Na'am, malama, tambaya.
Yadda ya kamata mutum ya ajiye hannunsa idan yana yin tahiya.
Yadda ya kamata mutum ya ajiye hannunsa idan yana tahiya. Mutum zai ajiye hannunsa ne akan cinyansa, kuma zai gwada yatsan ne a haka yadda annabi yake yi haka, ba wai haka ba, haka annabi yake yi. To sai mutum ya saka, kuma da ka dinga motsa yatsar, ka dinga motsa yatsar, ya zo a sunna. Dai idan kana motsa yatsan kamar kana zana shedan ne. An gane? Wannan kenan. Na'am. Tambaya na biyu, kai ku zauna.
Na'am.
Zai tasbihi bayan sallah.
Idan mutum zai tasbihi bayan sallah, na'am.
Zai iya amfani da gabansa?
Eh, ana iya yin amfani da gabbai, amma abin da ya zamo bid'a wanda ba sunna ba shine amfani da carbi, wannan bid'a ne. Amma ga yadda annabi yayi, yadda annabi yake yi, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan yi ne da mene? Haka irgawa yake yi. Subhanallah, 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 haka annabi yake irgawa. Ai yafi sauƙi ma. Yafi cikin gabban ma sauƙi, amma an kai da gabban ma ba laifi kai ba. Amma dai da carbi bid'a ne, manzo Allah bai koyar da ayi da carbi ba. Saboda haka mutuna carbin sama ya tsitsin kai watsar, bai da amfani. Na'am. Na'am, ustaz, a ran ma tambayanka. Masu yin sallah da safa a kafa. Sallah da safa ba haramun ba ne. Idan kana da socks ɗinka kana iya shafa a kai. Kuma idan kai shafa a kai kai sallah da shi, sallan ka tayi. Ina fatan ka gane. Akwai babi guda da malaman musulunci suka yi akan almasu alal jawrab. Saboda haka mutum zai iya yin sallah da safansa a kafansa, ba matsala wannan. In kana da kufi kuma ka je ƙasashen Laraba ka samo kufi, kana iya sallah da kufi. Wannan ba matsala. Wannan kenan. Na'am, wa alaikum salam. Ku saurara kai. Addu'an da muka ce mutum zai in an kira sallah. Ko kana gida, in dai addu'an kiran sallah ne, ko kana gida in aka kira sallah daga gida kana iya yin addu'anka. In kai addu'a, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatil qa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa ba'asu maqaman mahmudan alladhi wa'ata raditu billahi rabban wa bi islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In kai wannan, to sai kai addu'an da kake so na buƙata. Allah ya faɗaɗa ma kasuwancinka, Allah ya ƙara ma ilimi, Allah ya sa ki samu miji na ƙwarai, Allah ya baka mata ta ƙwarai. Duk wannan mutum zai iya wannan addu'a. Allah ya samu dace. Na'am. Na'am. Me khuffi? Khuffi wani takalmi ne da ake sawa na fata wanda tun zamanin annabi akwai shi kuma har yanzu akwai. So mutum ya sa shi a kafansa zai iya shafa, sai ka je kai sallah, ba sai ka cire shi ba, ana sallah da shi. Kamar yadda socks yake. Wannan kenan. Na'am. Na'am, arama. Game da mene? Game da mutum yadda zai taimama in ba ruwa. Na'am. Yadda taimama ya zo a sunna, manzo Allah ya koyar da taimama shine in ka samu ƙasa mai kyau, ƙasa mai tsarki ko dutse mai kyau, kana iya da kankan dutse ko ka daki ƙasa ko yashi, in ka ɗaga sai ka hure. Kun gani? Haka. In ka hure sai ka shafa hannunka haka iya nan. Kun gane? Sai ka shafa fuskanka haka. Shikenan sai ka je ka yi sallah. In ruwa ya samu sai ka je ka yi wanka ko ka yi alolanka. Wannan shine da ake yin taimama. Ba a ce ka zo ki cika bakinki da ƙasa ba. An gane? Ya kuma bugu ɗaya shine abin da ya zo a sunna. Bugu ɗaya ya isa. An ji wannan? Bugu ɗaya ake yi shikenan ya isar. Wannan kenan. Na'am. Aramma. Dan daga muryanka ba ma ji tambayan. Na'am. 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 Kun ji tambayansa cewa yi ya ce wai idan aka ce kafin ka yi taimama sai ka je inda gaba ba ruwa baya ba ruwa, to ai kafin ka gama neman gaba ba ruwa baya ba ruwa an yi da sallan malam. A'a, idan ya zamana akwai ruwa a kusa to ka nemi ruwa ka zo ka yi, amma ka nemi ruwa babu kuma an tafi nemowa kafin a dawo ma an ma ira da sallan, to ba za ka ce da ka ta zaman jira ruwa ba tunda babu ne a kusa an tafi nemowa, sai ka yi taimama ka yi sallan ka shikenan ya isar maka. In ka rasa ruwa a area shikenan, ba fiyo wata babu komi, babu ruwan gora ba komi, shikenan sai ka yi taimaman ka yakfi ya isar ma. Wannan kenan. Tsarki, kun ji tambayan sa ya ce tsarki fa, yadda ake yin tsarki shi ba taimama ake masa ba, tsarki da dutse ake yi. Idan mutum ya rasa ruwa ya je yayi fitsari ko yayi bayan gida yayi kashi kenan, sai ya nemi mai duwatsunsa guda uku ko guda bakwai. An gane?
Sai ka je sai ka idan kai fitsari sai ka yi tsarki da shi, sawa'un namiji ne kai ko ta mace. Sai ka yi tsarkinka, sai ka zo ka yi mene, ka yi taimama, ka yi sallanka, shikenan. To shi taimama, shi tsarki ba wai da ƙasa ake yi ba, da me ake yi? Da dutse za ka nema ko ganyen bishiya, duka ana yi da shi. An gane? Wannan kenan. Amma ba a yi da kashin dabba, haramun ne, manzo Allah ya hana. Na'am. Tambaya na ƙarshe. Na'am.
Game da sallar ƙasar.
Game da sallan ƙasaru.
Idan mutum ya yi tafiya ya bar garin da yake.
Ya bar garin da yake.
Yanzu idan ya samu wannan ana jami'i a hanya, yana kan hanya.
Na'am.
Zai iya bin jami'i ko kuma ƙasar zai yi?
Kun ji tambayansa, mutum ne yake tafiya a halin tafiya sai ya zo wani gari sai ya samu ana sallan jam'i. Ya baro garinsa yana kan hanya, bai isa garin da zai je ba. To sai ya samu ana jam'i a wani gari, sai ya tsaya ya faka zai yi sallah. To yana da zaɓi biyu: ko ya cika sallah, shi kasaru rukusa ne. In ka so kana iya bin liman ka cika sallan ka raka'a huɗu. In ka so kuma kana iya jiran liman yayi sallah raka'a biyu, sai ka shiga ku yi raka'a biyu na ƙarshe da shi, ka yi sallama. Kaga ka samu mene? Ladan jam'i da ladan me? Da ladan kasaru. Daga nan sai ka yi sallama, ya ka dawo ka shiga motanka ka tafi abunka. An ji wannan? Wannan shine ya dace. Kuma dama duk wani wajen da duk wani tafiya da ake kiransa da suna tafiya, in dai tafiya sunansa, to ya halatta kai kasaru, ba anguwa ba. Yanzu kaman daga nan zuwa Ningi, za mu ce mutum ya yi tafiya ne ko ya je anguwa? To ya halatta ki yi me? Ki yi kasaru, ya halatta ka yi kasaru. Daga nan zuwa Alƙaleri, za mu ce mutum ya yi tafiya ne ko ya je anguwa? Amma idan kika je Wuntin Dada, za mu ce kin je ina ne? Kin je anguwa. Idan kika je Inkil, za mu ce kin je ina ne? To bai halatta mutum ya yi kasaru ba. Duk wani tafiya wanda in dai ba tafiya ba ne ba, to ba za ka ce tafiya ba, to ba za ka yi kasaru ba, sai ka cika sallanka kawai, tunda anguwa ne wannan wajen. Na'am, wannan shine. So insha Allah ta'ala lokaci yayi malam, lokacin sallah za a je a yi sallah, sai mu dakata ka masu tambaya su jira sai darasi na gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inna na'udzu bika min sharri kulli hasidin idha hasada, wa na'udzu bika min sharri kulli makirin idha makara, wa na'udzu bika min sharri kulli nazirin idha nazara, wa na'udzu bika min sharri kulli sahirin idha sahara. Allahumma inna na'udzu bika min sharri an-naffathati fil 'uqad. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi sharrin farudda sharrahu alayhi washghilhu fi nafsihi ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة فرد دسيسته عليه واشكله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka mai masa da sharrinsa kansa. Duk wanda yake nufin al'umman musulmi ahlus sunna da sharri, Allah ka mai masa da sharrinsa kansa. Duk wanda baya nufin al'umman musulmi da alkhairi, Allah madaukakin sarki ka mai masa da sharrinsa kansa. Ya Allah, ka wadata mu da wadatan zuci. Allah ka raba mu da roƙo. Allah ka raba mu da kwaram. Allah ka raba mu da maula. Allah ka sa abin da ya isar da annabin mu ya ishe mu. Allah ka raba mu da bid'a. Allah ka raba mu da shirka. Allah ka shiga tsakaninmu da mahassada. Allah madaukakin sarki ka shirya da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah ka raya mu akan sunna, ka raya ƴaƴanmu akan sunna, ka kashe mu akan sunna, ka kashe iyalanmu akan sunna. Ya Allah, ka raba mu da zamiya. Allah ka sa mana tsoronka. Allah ka cire mana tsoron duk wani wanda baya tsoronka. Ya Ubangiji Allah, ka tabbatar da mu akan shiriyarka. Allah ka ƙara mana tsoron Allah. Ya Allah, inda muke da kurakurai, Allah ka ba mu ikon gyarawa kafin ka ɗauki rayuwarmu. Allah ka tabbatar da mu akan shiriyarka, ka ƙara mana riko da gaskiya, ka tabbatar da mu akan gaskiya, ka tsayar da kafafuwanmu. Ya Allah, ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ka mana sauyin shugabanni na ƙwarai. Musulmai da ake kashe su a Zamfara da Katsina da Kaduna, Allah ka kawo musu doki. Allah ka yi mana maganin yan kidnapping a Najeriya. Allah ka yi mana maganin yan bandit a Najeriya. Allah ka kawo mana matsalan, Allah ka kawo mana matsalan ƙarshen matsalan tsaro a Najeriya. Allah madaukakin sarki kai ki ka shiryar da mu shiriya ta farkin addinin musulunci. Malamanmu da suka rasu, Allah ka musu rahama. Allah ka ji kan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ka masa rahama. Allah ka ji kan dukkanin sauran al'umman musulmi.
Su Sheikh Jafar da suka rasu, Allah ka musu rahama. Su Albani Zaria da suka rasu, Allah ka musu rahama. Allah ka karɓi shahadar su. Allah ka sa suna aljanna gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki, ka tabbatar da mu akan shiryar ka. Allah ka shiryar da mu shirya na addinin musulunci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.